Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma 25, sai wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa Rasha ta yi gargaɗi ga kafafen yaɗa labaran ƙasar da kada su wallafa tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky. A Afghanistan ko Taliban ce ta dakatar da yaɗa shirye-shiryen BBC a faɗin ƙasar. Yayin da Amurka ke ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar ƙawayenta na Gabas ta Tsakiya kan shirin komowa kan yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015, masu sharhi sun fara tofa a albarkacin bakinsu.
Dama yana daga cikin manufar wannan gwamnatin shugaba Biden tun da ya hau mulki, tun ma kafin ya hau kuma, cewa lalle in ya zama shugaban kasa zai yi yanda zai yi a farfado da wannan yarjejeniya ta ci gaba da aiki bayan Donald Trump, tsohon shugaban kasa, ya janye Amurka daga ciki.
Shin ko kun san akwai dalilai masu yawa da suke janyo wa yara tsumburewa su hana su girma?
Yana da alaƙa da kaman ciwon yunwa, sai kuma yaron da ake hantara.
Muna tafa da cikakken bayanin a filin Lafiya Zinariya. Amma yanzu sai na fara da karanto cikakkun labarun duniya. Hukumar da ke kula da harkokin yada labarai ta Rasha ta yi gargaɗi ga gidajen yada labarai na ƙasar kan cewa kada su wallafa tattaunawar da suka yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Hukumar ta ce tana gudanar da binciken kwakwaf kan wanda ya yi tattaunawar da kuma dalilin yinta. Ta ce akwai kafafen yada labaran da aka buɗe a Rasha domin su yi wa ƙasashen waje aiki. Rasha ta samar da wata sabuwar doka da za ta iyakance rahotannin da za a iya yi kan yaƙin Ukraine. Kuma duk wanda ya karya dokar zai iya fuskantar zaman gidan yari na shekara 15. Ukraine ta yi kira ga ƙungiyar agaji ta Red Cross ta yi watsi da shirin buɗe ofishinta a kudancin Rasha, saboda za a iya kallon hakan a matsayin halasta manufar gwamnatin Moscow ta tilasta wa mutane barin mahallansu. Irina Vereshchuk, wadda ita ce shugabar hukumar bada agaji ta Ukraine, ta ce ma'aikatarta na aiki kafaɗa da kafaɗa da Red Cross, kuma ta san ƙungiyar bata fara shirin buɗe ofishinta ba zuwa yanzu.
In reality, she said, the Red Cross was being used.
Wakilin BBC ya ce Irina ta ce a zahiri Rasha na amfani da ƙungiyar Red Cross ne. Sai dai tuni ƙungiyar ta musanta hakan, tana cewa ba ta da wata masaniya kan shirin tilastawa mutane barin mahallansu. Masu lura da al'amuran yau da kullum sun ce samar da ofishin ƙungiyar wani shiri ne na korar fararen hula daga mahallansu gabanin Rasha ta wato ta dirke wato dakarunta a wurin. Masu fafutuka a Gabon na neman a dawo da wata fuskar da aka sassaƙa a ƙarni na 19 aka sayar da ita a Faransa kimanin dala Amurka miliyan 5. Ƙabilar Fang da ke arewacin Gabon ne ke amfani da fuskar a yayin bukukuwansu, wadda aka yi tsammanin za a siyar da ita dala miliyan 50 lokacin baje kolin da ya gudana a Montpellier a ranar Asabar. Masu zanga-zanga sun kawo tsaiko wajen baje kolin, suna cewa fuskar wato turawan mulkin mallaka ne suka sace ta. Sai dai waɗanda suka shirya baje kolin sun ce suna gudanar da ayyukansu ne bisa ƙa'ida. Ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa huɗu sun isa Negev domin halartar wani taro da Isra'ila ke karɓar bakunci. Isra'ila ce ta shirya taron bincike da tarihi, wanda zai samu halartar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken. Taron na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Morocco suka sabunta alaƙarsu da Isra'ila a 2020, yayin da ita kuma Masar cikonta hudun ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ilan sama da shekara 20 baya. Za a fara taron ne gobe idan an kammala cin abincin dare. Ana kuma sa ran zai mayar da hankali kan farfaɗo da yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015 da kuma yaƙin Ukraine.
An dakatar da yaɗa shirye-shiryen BBC na talabijin a harsunan Pashto da Fasha da kuma Uzbek a Afghanistan bayan umarnin da Taliban ta bayar na daina yaɗa duk wani shirin kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje a ƙasar. Shugaban sashen harsuna na BBC Tarif Kafala ya ce, 'yan Afghanistan miliyan 6 ne ke kallon shirye-shiryen BBC a kowane mako cikin harsunansu na gida. Inda ya ce yana da mahimmanci 'yan ƙasar su riƙa samun damar kallon labaran da babu nuna fifiko a cikinsu.
The move appears to be part of an intensifying authoritarian trend by the Taliban.
Wakilin BBC ya ce wannan wani mataki ne da Taliban ta ɗauka domin nuna faɗaɗa ikonta a ƙasar. Tuni dai Mr. Kafala ya kira da Taliban da ta janye umarnin nata, ta kuma tabbatar da an ci gaba da yaɗa shirye-shiryen BBC a Afghanistan. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji tun a farkon shirin cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ƙoƙarin ƙarfafa gwiwar ƙawayen ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya saboda shirinta na dawo da yarjejeniyar nukiliya a Iran ta 2015. Yana dai ganawa ne da jami'an Isra'ila gabanin taron kolin mai cike da tarihi da ministocin ƙasashen Larabawa huɗu a Negev. Ana sa ran zai saurari ƙorafe-ƙorafe daga takwarorinsa na ƙasashen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Bahrain da Masar da kuma Maroko a ganawar tarihin da Isra'ila ke karɓar bakunci. To ko mai masana za su iya cewa game da yunkurin dawo da yarjejeniyar ta 2015 a kan shirin nukiliyar Iran? Tambayar da Zahraddeen Lawal kenan yayi wa Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya.
To dama yana daga cikin manufar wannan gwamnatin shugaba Biden tun da ya hau mulki, tun ma kafin ya hau kuma, cewa lalle in ya zama shugaban kasa zai yi yanda zai yi a farfado da wannan yarjejeniya ta ci gaba da aiki bayan Donald Trump, tsohon shugaban kasa, ya janye Amurka daga ciki, wanda kuma janyewar ta sa yarjejeniyar kusan ta zama kusan za a kiranta da suna rusasshiya. To shi a ƙoƙarin bin wannan alkawarin ko kuma cika wannan alkawarin da yake yi, ana musamman waɗanda suke 'yan adawa da shi da kuma masu kallon al'amura ta fuskoki masu zurfi suna ganin akwai abubuwa kamar a ce sauƙi da yawa da ike ta bawa ita Iran domin ƙoƙarin dai ya ga cewa an kai ga farfaɗo da wannan yarjejeniyar, domin shi a manufarsa farfaɗo da yarjejeniyar ya fi kamar a ce taimakawa muradun Amurka, musamman na fuskar tsaro, domin shi a wajensa kasancewar dama ya taka rawa wajen samar da ita sanda yana mataimakin shugaban Barack Obama, a wajensa haka ne kadai zai iya hana Iran mallakar makamai na ƙare dangi.
Ana cewa ita Isra'ila kamar ba ta maraba da wannan yunkuri saboda zai sa Iran ta ci gaba da bunƙasa ayyukanta na soji a Gabas ta Tsakiya.
Kwarai da gaske. A Iran ta a Isra'ila dama tun farko, tun lokacin da shi shugaba Biden ya fara maganar ƙoƙarin farfado da wannan yarjejeniyar, ta yi fatali da Allah wadai da wannan shawarar. Kuma tun a wannan lokacin take ta ƙoƙari ganin cewa ta hana Amurka ƙarƙashin shi Joe Biden din ci gaba da wannan shirin nata. Kuma dama dai an san akwai alaka ta ɗanyi tsami, za a iya kiransa ba tsami ba, amma dai aka yi la'akari tsakanin Amurka da Isra'ila, to alaka ta ɗanyi tsami tsakanin gwamnatin Joe Biden da kuma hukumomin Isra'ila na bayan ya haushi mulkin shugaban Amurka kenan shi Joe Biden. Ƙasar Isra'ila tun a sannan ta yi fatali ta kuma tsaya tsayin daka ganin cewa Amurka bata dawo ta farfado da wannan yarjejeniyar ba.
Amma wani tasiri sake dawo da yarjejeniyar 2015 zai yi ga ƙasar Iran?
A babba kuwa, musamman ta fuskar tattalin arziki. Saboda mai saboda wannan fitar ko kuma dakatar da wannan yarjejeniyar ya dakatar da a farfado da al'amuran tattalin arziki na ƙasar, wanda sakamakon irin takunkumin da Amurka ta dora mata da kuma kasancewar bata cikin wannan yarjejeniyar, ya zama cewa abubuwan sun yi tsaiko sosai a tattalin arzikin ƙasarta. Kamfaninnika da suke son yin aiki a ƙasar Iran, takunkumi ya hana su da damammaki da yawa, wanda kuma ita kanta Iran ɗin kuɗaɗe na shiga nata da al'amuranta na al'amuran a kasuwanci na duniya, wanda duka wannan takunkumin na Amurka ya hana ta.
To zai dawo da wannan yarjejeniyar da kuma sa hannu a kanta zai sa hale mata abubuwa da yawa, zai dawo da ita cikin tsarin hada-hadar kuɗi na duniya da kuma kuɗaɗenta da shi kansa suke makale a ƙasashen Turai da Amurka, da kuma damammaki na tattalin arziki masu ɗumbin yawa wanda haka za ta yi amfanuwa da shi sakamakon idan an farfado da ita wannan yarjejeniyar.
Muhammad Kaddan Sadiq Isa mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya kenan. Yanzu kuma sai shirinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka a cikin wani sabon shirin BBC Hausa na Lafiya Zinariya. Shin ko kin san yawan hantara na hana yaro tsawo? Sai ku biyo mu cikin shirin inda za mu tattauna batun tsumburewar yara. Hukumar Lafiya ta Duniya ta wallafa wata manufa kan tsumburewa don cimma wa'adin samun abinci mai gina jiki a shekarar 2025. A cikin wannan takaitacciyar manufa wadda aka wallafa a shafinta na intanet a watan Disamba shekarar 2014, hukumar ta bayyana cewa matsalar na shafar miliyoyin yara, inda ta yi kiyasin cewa kimanin yara 'yan ƙasar shekara 5 miliyan 162 ne matsalar ta shafa a faɗin duniya a wancan lokaci. Sannan ta yi hasashen cewa idan matsalar ta ci gaba, to za a sami yara miliyan 127 waɗanda ba su kai shekara 5 a duniya ba suna tsumburewa a shekarar 2025. A cewar WHO, tsumburewa na janyo matsala ta dogon lokaci ga ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma, inda ta nemi a ƙara zuba jari don ɗaukar matakan da suka dace na cimma wa'adin rage matsalar zuwa yara miliyan 100 a shekarar 2025. To wani ɓangaren duniya da ke fama da wannan matsala ta tsumburewar yara shine yankin Latin Amurka da Caribbean. Kuma asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar da wani rahoto a shekarar 2019 wanda ya nuna girman matsalar a yankin. Ga abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani rahoto wanda asusun ya saba wallafawa duk shekara kan yanayin da yara ke ciki a duniya, UNICEF ya bayyana cewa matsalar rashin cin abinci mai kyau ta shafi kimanin yara miliyan 9. Rahoton na shekarar 2019 ya kuma ƙara da cewa a cikin wannan adadi, yara 'yan ƙasar shekara 5 kusan miliyan 5 ne suka tsumbure a yankin Latin Amurka da Caribbean. Asusun ya ce matsalar ta fi kamari ne a tsakanin iyalai matalauta, inda ya alakanta matsalar da dalilan da suka hada da talauci. Ga misali, a ƙasar Guatemala da ke yankin, yaro ɗaya cikin kowane biyu 'yan ƙasa da shekara 5 ne ya yi fama da matsalar ta tsumburewa. Haka kuma a wannan yankin, a cewar asusun, matsalar ta kai yara biyu cikin kowane yara biyar 'yan wata 6 zuwa shekara 2 ba a ba su abincin da ya dace da buƙatar da suke da ita na girman jiki ko ginuwar ƙwaƙwalwa. Inda nazarin da asusun ya yi kuma ya gano cewa a shekara ta 2018 yaro ɗaya cikin kowane biyar na yankin waɗanda ke wannan shekarun ba a taɓa ba su 'ya'yan itace ko ganyayyaki ba. Haka kuma wata matsalar da nazarin yi magana a kai ita ce ta samun yara masu ƙiba sosai, shi ma saboda cin abincin da bai dace ba. Yayin da ita kuma wannan matsalar ta fi yawaita a tsakanin iyalai masu hali. Wannan matsalar da ta shafi yara miliyan 4 a yankin na Latin Amurka da Caribbean ta fi shafan yara 'yan shekara 5 zuwa shekara 19, inda alƙalman asusun suka nuna cewa yaro ɗaya cikin kowane uku na fama da matsalar ƙiba. Sannan ƙasar Argentina ita ce tafi kowa wannan matsalar a yankin, inda yara biyu cikin kowane biyar da suka tasa ke da ƙiba sosai.
To bar kuma mu je ga Dr. Naja'atu Hamza, wata ƙwararriyar likitan yara da ke aiki a asibitin gwamnatin Najeriya da ke Abuja. Dr. Naja ta fara yi min ƙarin bayani ne kan yadda ake gane yaron da ke tsumburewa a likitance.
To shi tsumburewa, wato stunting ɗin nan, za ki ga cewa yaro ba shi da tsawo kamar sa'anninsa, baya tsawo. Shi ne wasu za ki ji an ce ai shi wannan yaro kamar kusa yake dab da ƙasa, wasu mutanenmu suke faɗa. To saboda akwai tsawon da ya kamata yaro ya kai, yana girma yana ƙara ƙiba yana daɗa tsawo. Amma idan baya tsawo to akwai matsala, yana nuna maka alaman cewa kamar akwai yankewa na sinadari na abinci da ya jima, shine kaɗai yake hana tsawo.
Shin me ke janyo wannan matsala?
To yana da alaƙa da kaman ciwon yunwa, malnutrition da muke faɗa, saboda shi tsawo abu ne da yake ɗaukan lokaci, ba kaman ƙiba ba ne da zaki ga yau mutum.